Sashen Hausa na Muryar Amurka ne yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci, da fatan an yi lafiya. Yau ranar Litinin 29 ga watan Nuwamban shekarar 2021. Sarfilu Hashim Gumel tare da Amina Bahar Auna da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC ke farin cikin muku wannan shirin. A cikin shirin za ku cewa wasu 'yan bindiga a yankin Naja Delta sun yi awon gaba da wasu ma'aikatan kamfanonin mai. Haka kuma za a cewa fursunoni bakwai ne suka rasa rayukansu bayan da wasu 'yan bindiga suka kai hari wani gidan yara a birnin Jos. Muna kuma ɗauke da rahoto na musamman kan fama da ake da 'yan bindiga a Najeriya. Sai kuma labaran wasanni da za mu kawo muku, amma da farko sai mun fara shan labaran duniya.
An samu sabbin mutanen da suka kamu da cutar COVID-19 samfurin Omicron wajen shida a Scotland. Gwamnatin Scotland yau Litinin har zuwa lokacin ba su san ko daga ina mutanen suka kamu da cutar ba, amma ana ganin wasu daga cikinsu daga cikin al'umma suka kamu, ba ta wajen tafiye-tafiye kai tsaye ba. An kuma gano wasu mutane biyu ɗauke da cutar ta Omicron a Canada jiya Lahadi. Ministan lafiya ta lardin Ontario da ke gabashin Canada, Christine Elliott, ta ce mutanen na Ottawa sun je Najeriya ne, wanda ba ta yankin kudancin Afirka inda aka gano nau'in cutar. Jami'an lafiya a ƙasar Netherlands sun ce wasu mutane 13 da suka iso ƙasar kwanan nan ta wasu jiragen sama da suka taso daga Afirka ta Kudu, gwaji ya nuna suna ɗauke da nau'in Omicron na cutar corona. Fasinjojin na daga cikin gungun mutane 61 da aka gano suna ɗauke da cutar bayan isowarsu daga Amsterdam ranar Juma'a. A Vienna, bayan tsawo na watanni 5, ana ci gaba da tattaunawa kan batun farfado da yarjejeniyar nukiliyar Iran ta 2015 a yau Litinin, kuma a karon farko tun bayan da sabon shugaban ƙasar ya hau kan karagar mulki a Iran. Kamar a tattaunawar har zagaye shida da suka gabata wanda aka fara a watan Afrilu, yanzu ma Amurka ta shiga tattaunawar, amma ba kai tsaye ba, kamar a yarjejeniyar 2015 wacce aka fi sani da Joint Comprehensive Plan of Action. Iran za ta yi magana kai tsaye da sauran ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar ta 2015, Birtaniya, China, Faransa, Rasha da Jamus, tare da jami'an diflomasiyyar Turai da ke ta kai da kawowa domin yin shawara da ɓangaren Amurka. Muhimmin abin dai shine sake farfaɗo da yarjejeniyar da ta takaita shirin nukiliyar Iran na tsawon shekaru 10 zuwa 15 a madadin sassaucin takunkumi. Amurka ta fice daga yarjejeniyar na shekarar 2018 a lokacin gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump, bayan da Iran ta fara nokewa daga cika alkawuran da ta ɗauka. 'Yan majalisar dokokin Amurka suna da wata guda mai cike da aiki a gabansu yayin da suke fuskantar wa'adin aiwatar da manyan ayyuka na kasafin kuɗi da tsaro, kuma abin da 'yan jam'iyyar Democrat ke fatan shine kammala fasalin ayyukan dala triliyan 2 na kula da lafiya, yanayi da ayyukan hidima na iyali. Batun da ya fi muhimmanci ga majalisa shine kuɗin gudanar da gwamnatin tarayya. Yarjejeniyar da aka yi a ƙarshen watan Satumba ta baiwa hukumomin gwamnati daman ci gaba da aiki har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. Amma hakan na nufin zuwa ranar Juma'a akwai buƙatar a ƙulla sabuwar yarjejeniya domin kaucewa rufe gwamnati. Ba da jimawa ba, majalisar za ta buƙaci ɗaukar mataki game da batun iyakar yawan bashin da za a iya ci ta hanyar haɓaka matakin da ake ciki ko kuma dakatar da adadin bashin da aka ba da wa ma'aikatar baitul mali izinin bayyanawa. Hukumomi a arewa maso yammacin Pakistan sun ce a yau Litinin sun kama mutane kusan 30 da ake zargin su da kai hari cikin dare a ofishin 'yan sanda da nufin kamawa tare da kashe wani mai ciwon ƙwaƙwalwa da ke tsare wanda ake zargi da zagin addinin Islama. Shaidu da 'yan sanda sun ce dubban masu zanga-zanga sun kai farmaki ofishin 'yan sanda da ke Charsadda da ke gundumar Khyber Pakhtunkhwa a yammacin Lahadi.
Inda suka ƙona wasu cibiyoyin tsaro da ke kusa da wurin bayan da 'yan sanda suka ƙi miƙa wanda ake zargi da aikata saɓon. Hare-haren ya tilastawa 'yan sanda tserewa tare da wanda ake tsare da shi, kamar yadda shugaban 'yan sandan gundumar Asif Bahadur Khan ya shaidawa manema labarai. Wani faifan bidiyo da ke yawo a shafukan sada zumunta ya nuna ofishin 'yan sandan na ƙonewa. Ƙasar Rasha ta faɗa jiya Litinin cewa ta sake yin wani gwajin makami mai linzami na Zircon a daidai lokacin da manyan ƙasashen duniya ke rige-rige wajen ƙera makamin na zamani. Rasha, Amurka, Faransa da China duk sun yi ta gwajin abin da ake kira hypersonic glide vehicles, wanda aka bayyana a matsayin abin da ke da saurin akalla Mach 5. A wani ɓangare na kammala gwaje-gwaje na makami mai linzami na Rasha, jirgin ruwan yaƙin Admiral Gorshkov ya harba makami mai linzami na Zircon a tekun Barents mai nisan kilomita 400, in ji ma'aikatar tsaron ƙasar. Ma'aikatar ta ce an cimma nasara, inda ta bayyana gwajin a matsayin nasara.
Labaran duniya kenan aka saurara daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, wasu 'yan bindiga ɗauke da makamai da ke yawo kan ruwan yankin Naja Delta sun yi awon gaba da wasu ma'aikatan kamfanonin mai a gaɓar ruwan jihar Bayelsa. Wakilinmu na yankin Naja Delta, Lamido Abubakar, ya aiko mana da wannan rahoton.
Wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan fashin kan teku ne a jihar Bayelsa sun kai wani hari kan wasu ma'aikatan kamfanonin mai guda biyu a gaɓar ruwan Okoroma da ke karamar hukumar Brass a jihar ta Bayelsa. Bayanai dai sun nuna cewar 'yan bindigan sun yi awon gaba da ma'aikatan kamfanonin mai a yankin da suke ƙoƙarin hawan wani jirgi a gaɓar ruwan Okoroma, inda dai aka nuna rayuka da dama sun salwanta a yayin garkuwa da ma'aikatan na kamfanin mai. Kan haka ne ma na tuntuɓi wani basaraken gargajiya a yankin na Okoroma, Chief Nange James, kuma ga abin da yake cewa.
Actually, some sea pirates attacked oil workers. It is true that some persons are still missing.
Yana cewa ne wannan labarin na kisan ma'aikatan kamfanin mai tare da garkuwa da su gaskiya ne. Ya ce muna sane da cewar 'yan bindiga na kan ruwa sun yi garkuwa da ma'aikatan kamfanin mai a yankin namu, kuma mun tabbatar da cewa an kashe mutane da dama daga cikinsu kuwa har da jami'an tsaro. Sannan kuma gawakin da muka gani tuni aka kwashe su zuwa wuri na musamman a karamar hukumar ta Brass. Muna zargin tsofaffin 'yan bindiga da ke tada kayar baya a yankin na Niger Delta, waɗanda a halin yanzu suna zaune ba su da aikin yi, da aikata wannan ta'annati. Ina tabbatar maka da cewa masarautarmu ba za ta aminta da waɗannan kashe-kashe ba na babuli babula a gaɓar ruwayen yankin na Niger Delta. Ruwa na kowa da kowa ne.
For me, I will not support taking of innocent person's life because the waterway is for everybody.
Shi ma wani ganau ga abin da yake cewa.
Enrique is the name, and the sea pirates attack Coron Oil workers. They've been able to get about three corpses and others are still missing.
Yana cewa ne sunana Eric Wike. Ya ce 'yan bindigan kan ruwa sun kai hari kan ma'aikatan kamfanin mai na Agip da kuma kamfanin Conoil a gaɓar ruwan Brass da ke jihar Bayelsa, kuma rayuka da dama sun salwanta. A bisa ga haka hankulan mu sun tashi, kuma direban da ke tukin wannan jirgin shi ma an neme shi an rasa. Al'ummomin yankin na Okuruma da shugaban karamar hukuma da jami'an tsaro muna gudanar da wani taro domin da lalabo mafita na ganin an ceto su.
As I'm speaking to you, the community CDC chairman has already spoken.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ita ce take kula da rayuka da ɗimbin dukiyoyi a jihar ta Bayelsa, kuma ta tabbatar da faruwar lamarin.
DSP Asinim Butswat shine mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar ta Bayelsa.
An kama su dai, amma ba a hallaka wasu ba. Rahoton da muka samu kenan, su shida ne ma an ɗauke su a jeji, wato gaban ruwa kenan, gurin da za su zo su shiga jirgi saboda su haye zuwa wani location a cikin ruwa. Mun riga mun yi magana da su Navy da su JTF dai jami'an tsaro da suna nan suna aiki a nan, a je a yi bincike a san ko an ɗauke su zuwa ina ne ko kuma dalilin me yasa ma aka ɗauke su.
Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya.
A gaida Lamido Abubakar, jiya Lahadi ne wasu 'yan bindiga suka buɗe wuta a gidan yaron Jos, lamarin da ya haddasa fargaba da asarar rayuka. Kamar yadda za a ji a wannan rahoton na Zainab Babaji.
Kwantarolan gidan yarin jihar Plateau Samuel Aguda ya ce fursunoni guda bakwai ne aka kashe a lokacin da 'yan bindiga suka kai hari a gidan yarin a jiya Lahadi. Kwantarolan ya ce sun kuma cafke wasu maharan, ana kuma gudanar da bincike. Ya kuma ce sun rasa jami'an su guda ɗaya a lokacin gumurzun, yayin da jami'i guda da ya samu raunuka yana kwance a asibiti ana mishi jinya. Rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta ce ta yi nasarar cafke fursunoni guda tara da suka yi yunƙurin tserewa bayan 'yan bindiga sun fasa gidan yari a jiya Lahadi. Wata takardar sanarwa daga rundunar 'yan sandan na jihar Plateau ta ce wani ɗan fursuna guda kuma ya miƙa kansa a wurin 'yan sanda. Sanarwar ta ce kwamishinan 'yan sandan jihar Plateau Bartholomew Onyeka ya jaddada cewa jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin hana ɓata garin gudanar da mugun aikin nasu. Wani mazaunin jihar Plateau Tanko Yusuf ya ce lamarin ya auku ne yayin da yake wucewa a daidai ƙofar gidan yarin na Jos. Ya kuma bayyana cewa tun farko ya kamata jami'an tsaro suna da masaniya saboda irin saƙonni da ake ta yadawa na cewa 'ya'yan ƙungiyar Boko Haram za su kawo hari a jihar Plateau.
Don kwanakin baya akwai rahoton da ya ta yawo a social media akan za a kawo hari, Boko Haram za su yi kaza, za su yi kaza, wanda ya kamata a ce jami'an tsaro suna da masaniyan wa'annan abubuwan, sun ɗauki mataki a wa'annan wuraren da aka bayyana akan za a iya kawo musu hari. Amma bai kamata a ce a gari kamar Jos, yadda wurin correctional center yake tsakiyan ofishoshin jami'an tsaron nan, a ce har mutane kamar haka sun shiga wannan gurin. Ko ma me ya faru, bai kamata a ce har mutumin da bai san komai akan tsaro ba ya zo ya shiga ma jami'an tsaron Najeriya. Gaskiya wannan abun kunya ne ma jami'an tsaron Najeriya.
Hamisu Doguwa da ke sharhi kan lamura a Najeriya ya ce dole sai an samu ingantaccen tsaro a ciki da wajen fursunoni kafin a daƙile matsalar fashe-fashen gidan yari.
Zaki mamaki ko wani da yake sauraro zai mamaki. Da yawa daga cikin fursunoni wanda suke zaune a gidan yari yanzu suna da wayoyi. Kai da yawan su ma suna da Facebook account da WhatsApp account. Ma'ana suna cikin prison ne, amma suna iya magana da mutanen waje su yi harkokin da kowa yake yi. Saboda haka za dole ne a samu matsala. Idan suna so za su balle daga prison, suna iya magana da mutanen waje a kawo musu ɗauki. Inda sali ma a samu 'yan sandan ciki a cikin prisonin suna tare da su domin su kawo rahoton abubuwan da yake faruwa.
A ɓangare guda kuwa, gwamnatin jihar Plateau wacce ta yi tur da harin ta kuma ce dole sai an samu matakai masu inganci da za su kawo ƙarshen hare-haren fasa gidan yari da ake yawan samu a Najeriya. Bayanai na cewa an ga gawarwaki guda shida a safiyar yau Litinin a wurin da lamarin ya auku, yayin da jami'i guda na gidan yarin a jiya Lahadi ya rasa ransa. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji. To yanzu kuma lokaci ne Sani Sha'ibu Malumfashi zai shigo mana rahotonsa na musamman.
A Najeriya, bayan shafe kusan watanni 3 da ɗaukar tsauraran matakai wanda aka yi ittifaƙin zai taimaka gaya wajen yaƙin da ake yi da 'yan bindiga, jama'a da dama sun sha wahala ta fuskar rashin samun kafofin sadarwa kamar yadda aka saba ta wayar salula. Gefe guda kuma masu fatauci da kuma sayan kayan abinci a kasuwa don su ci da iyalinsu su ma sun ɗanɗana kuɗarsu. Tabbas an sami nasarori, amma hakan bai hana kai hare-hare ba a wasu sassa da kuma ƙauyuka tare da garuruwa. Ah, to ai ko a makon da ya gabata dai 'yan bindiga sun jera kwanaki kusan 3 suna kai hare-hare akan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Wannan ya jinyo cece kuce a arewacin Najeriya.
Harin na hanyar Kaduna zuwa Abuja ya sanya shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya gana da shugabannin rundunonin tsaro, inda ya ba su umarni na ƙara matsakaimi don daƙile ayyukan mahara. Wannan ya sanya an shiga cikin dazukan da ke kan hanyar ta Kaduna, inda aka fatattake su, wasu kuma aka kona musu mashinan su na hawa da kuma mafakar su na cikin daji, tare da kashe ɗaya daga cikin manyan jigoginsu. Kwamishinan tsaro na jihar Kaduna Samuel Aruwan ya yi jawabi ga manema labarai game da waɗannan al'amura.
To yanzu da muke wannan magana, kamar yadda aka sani, akwai kwararan matakan tsaro wadda aka sake ɗauka a hanyar Kaduna zuwa Abuja da kuma sauran wuraren. In ana bibiyar abubuwa da ke faruwa, akwai zama na musamman wadda aka yi a babban birnin tarayyar Abuja, inda shugaban ƙasa da manyan hafsan hafsojoji su ma sun tattauna. Kuma idan aka yi la'akari da wannan hanyar a yanzu da muke wannan maganar, za a fahimci cewa akwai alamomi wadda ke nuna da cewa akwai abubuwa wadda aka ɗauka a wannan hanyar wadda ba za mu iya magana a kansu gaba gadi ba.
Aruwan ya kuma bayyana buɗe layukan waya don sauwaƙawa jama'a su sami hanyar sadar da zumunci tsakaninsu da 'yan uwa. Amma kuma ya jaddada ci gaba da amfani da tsauraran matakan da aka ɗauka domin kare rayukan jama'a da kuma dukiyoyinsu.
Gwamnatin jihar Kaduna ta sanar da hukumomi wadda suke da alhakin taushe layukan wayoyin salula da cewa a buɗe wayannan kafafen da aka taushe. Dalilin haka shine jami'an tsaro wadda suka ƙunshi sojoji da 'yan sanda da 'yan sandan ciki da kuma sauran jami'an tsaro wadda su suka nemi a yi wannan a taushe layukan waya a watan Oktoba da ta gabata, yau sun sanar da gwamnatin jihar Kaduna da cewa ana iya buɗe wannan layukan sadarwa. To bayan haka kuma su jami'an tsaro sun sanar da gwamnati da cewa lalle lalle wannan taushe layukan wayar salula da aka yi an samu biyan buƙata, an samu nasarori waɗannan ba da dadewa ba su da kansu za su yi maku bayani. Daga ƙarshe kuma sauran dokoki wadda gwamnatin jihar Kaduna ta sanar a watan da ta gabata suna nan take. Na farko shine har yanzu gwamnati bata yarda ko kuma ta haramta zirga-zirga na babura wadda ake a duk faɗin jihar Kaduna. Sannan kuma akwai doka wadda aka hana saran ice a dazuka ko domin a yi katako ko kuma gawayi. Har waye kuma akwai ƙananan hukumomi wadda aka hana sai da man fetur a jarkuna da sauransu. Duk wayannan dokan a suna nan. Sannan kuma gwamnatin jihar Kaduna ta jinjina masu jami'an tsaro domin sun ciri tuta idan aka yi la'akari da abubuwa da dama wadda suka faru. A har yau kuma gwamnatin jihar Kaduna tana amfani da wannan damar ta jinjina wa al'ummomin jihar Kaduna, musamman ma waɗanda wannan taushe layukan ta sama. Muna amfani da wannan damar mu ba su haƙuri, mu kuma nuna masu da cewa wannan sadaukarwa ce wadda dukan mu muka yi.
Tana jihar Zamfara, makociyar jihar ta Kaduna, kwamishinan 'yan sanda CP Elkana bayani ya yi na irin nasarorin da suka samu a ƙarshen mako wajen yaƙi da 'yan bindiga.
A cikin nasarorin da muka yi, mun samu bindigogi AK-47 guda 10. Mun samu wata mace mun kama ta mai suna Fatima Lawali, tana ɗauke da ammunition 991 wanda kuma dama ta kai mu wani ɗan ta'adda mai suna Ado Aleru. Sanan shi Abdullahi Muhammad mun kama shi ne da damomin wiwi, ya ce shi yake kai ma bandit wiwi a cikin daji. Banda Zamfara, yana kai musu ma a Kaduna, a Katsina, Kebbi, Sokoto har da Niger State. Sannan mun kama wani, shi wannan fa shi ne haɗa kai da su wasu yan bandit suka je wanke kwanan baya, sun je akan mashin ya kai 100 suka kwashi shanake kusan 250. Samaila Lawali da Murtala Bello su suke damun mu a kasan Kaura na Moda.
To babban lamari dai, Malama Fatima ya shekara 30 da aka kama da harsasai kusan 1000, kuma an kama ta ne tare da mijin kanwata wanda shi ne ya jefa ta cikin wannan mummunan aiki. Kamar yadda dai ta yi bayani lokacin da take amsa laifukan da ake zargin ta aikata.
Sama'ila ya aike ni daga nan Zamfara zuwa Gada. Na zo sau biyu.
A kowane tafiya an yi aike ki, nawa ake baki?
Tahiya farko an bani 50,000.
Na biyu fa?
30,000.
Ki na ake kai wannan alshashi din?
Tana ansuwa da zuwa Gada, zuwa Ɗan Jibga, ga zuwa Ado Aliru, shugaban 'yan ta'adda.
Alshashi kwara guda nawa ne?
Kwara 1000 ba kwara tara. Wannan aiki na riga na ini da na sani ba take. Ina gargaɗi gare mu mata. Ba sana'a ba ce ta ƙwarai. Muna ɗauka muna kai musu, suna hana musulmi yan uwan mu zama lafiya, ana kakkashe su, wasu ana ji masu, kuma mu asada niyyar kai musu makamanta suna zuwa suna kashe jama'a.
Waɗannan da ma wasu sauran bayanan nasarorin da suka samu dangane da wannan aiki da suka sanya gaba a Zamfara ya sanya gwamnan jihar Bello Matawallen Maradun ya yi albishir ga 'yan jihar a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, inda yake cewa Litinin ɗin nan yau za a ba da umarnin buɗe layukan sadarwa da kuma buɗe kasuwanni dangane da sauƙin da aka samu na hare-haren mahara da kuma ayyukansu.
Allah ya za mu buɗe network domin kowa ya kare. Mun samu rahotanni mai kyau cewa yanzu an samu sauƙi da ta'addanci, don haka zan ba da dama a buɗe network, za a buɗe kasuwanni. Allah da zuwa Litinin da Talata kowa duka kasuwanni za mu buɗe kasuwanni domin an samu sauƙi, domin al'umma su ci gaba da kasuwancin su.
Wannan bayanai sun faranta wa al'ummomin jihar Zamfara da na Kaduna rai a sa'ilin da na nemi jin ta bakinsu game da wannan lamari.
Sunana Lawal Ibrahim daga Magami, matsayina ɗan kasuwa, muna murna, muna farin ciki da abin da gwamnatin jihar Zamfara ta yi na buɗe mana kasuwanni da network, kuma an yi wannan ne don mu, kuma muna godiya, Allah ya saka mata da alkhairi.
Sunana Injiniya Murtala daga garin Anka. Alhamdulillahi, muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Matawallen Maradun. Yau na waye gari cikin farin ciki na jin za a buɗe network da sauran kasuwannin jihar Zamfara. Mun yi farin ciki saboda buɗe wannan network shi zai ƙara ƙarfafa mana, duk da yake an ɗauke shi ne a bisa lalura. Kuma alhamdulillahi mun ga alfanun abun ya yi tasiri gare mu, saboda kai hare-haren da ake yi an samu kusan kashi 50% an samu sauƙi. Sai dai an tauyu, dole ne dama in za a yi gyara to sai ya kasance mutane sun ji ga jikinsu. Muna fatar kuma Allah Subhanahu wata'ala ya sa kuma a ci gaba da samun zaman lafiya kamar yadda aka samu. Allah ya dafa masa a cikin dukkanin al'amuransa da sauran makarraban gwamnatin shi.
Sunana Abdulmalik Sa'idu Mai Biredi. A hakika gaskiya ba wani ba, duk al'ummar jihar Zamfara suna cikin matukan murna da wannan mataki da gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauka na dawowa da ci gabar kasuwancin da an ka yanke na watanni na wasu ƙananan hukumomi. Kafin haka al'umma sun shiga cikin wani yanayi, musamman ƙananan kasuwa da ke zuwa waɗannan kasuwanni, wanda alhamdulillahi dawowa da waɗannan al'amura zai taimaka matuƙa gaya wajen ƙara bunƙasa tattalin arzikin jihar Zamfara da kuma walwala. Muna roƙon Allah ya sa haka shine sanadiyar ƙara kawo zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara.
Sunana Mala Yakubu ɗan garin nan. Dawo da sabis da aka yi game da ɗage shi da aka yi wajen kwana 60 da wani abu ya haifar da matsaloli da yawa. Ya dakatar da wasu harkoki na business, saduwa da 'yan uwa, kuma a wannan lokaci ta'addancin ya ƙara ƙaruwa. Amma wasu wuraren an samu. To amma hanyar da talaka yake bi ita aka fi tarewa, ita ce hanyar Abuja, tunda talaka bai da kuɗin zuwa ya hau jirgin ƙasa ba.
Game da sabis da aka yi, gwamnati ta yi niyya da kyakkyawan manufa ne, to amma sai ya kasance kuma aka samu akasi. To da haka alhamdulillah, tunda an ɗage yanzu, to Allah sanya ya zama shine alheri. Alhamdulillah.
A halin yanzu za a ci gaba da fafutuka da kuma ƙoƙarin daƙile sansanonin 'yan bindiga a dazukan da ke Najeriya. Sani Shu'aibu Malumfashi, Muryar Amurka daga Katsina a Najeriya.
A gaida Sani Shu'aibu Malumfashi, yanzu kuma sai
Wasanni a taƙaice.
A daren nan na yau Litinin ne ake bikin karrama gwarzayen shekara a haujin ƙwallon kafar duniya da aka fi sani da Ballon d'Or a birnin Paris na ƙasar Faransa. An dawo da bikin ne a wannan shekara ta 2021 bayan da aka ɗage na shekarar bara ta 2020 sakamakon annobar coronavirus.
Zaratan 'yan ƙwallo 30 ne ke cikin jerin sunayen 'yan takarar gwarzon shekara na bana da suka hada har da ɗan ƙasar Argentina Lionel Messi da ke taka leda a ƙungiyar PSG da ya lashe lambar a biki na ƙarshe da aka gudanar a shekara ta 2019. Ƙungiyar ƙwallon kafar Manchester United ta Ingila ta tabbatar da ɗaukar tsohon kocin RB Leipzig Ralf Rangnick a zaman sabon mai horar da 'yan wasan ƙungiyar na riƙon ƙwarya bayan sallamar Ole Gunnar Solskjaer. Rangnick, ɗan ƙasar Jamus mai shekaru 63, zai baro ƙungiyar Lokomotiv Moscow ta ƙasar Rasha, inda yake a matsayin manajan bunƙasa lamuran wasanni. Da farko dai kocin bai da sha'awar karɓar aikin na United saboda kasancewarsa na ɗan takaitaccen lokaci na watanni 6 kacal. To amma kuma daga bisani ya amince da tayin bashi aikin ba da shawarwari na tsawon shekaru 2 a United din bayan kammala aikinsa na koci na riƙon ƙwarya. Hukumar ƙwallon kafar duniya wato FIFA ta naɗa wasu kwamitocin daidaita al'amura a ƙasashen Afirka biyu, wato Chadi da Gini. Matakin ya biyo bayan rigingimu da ake fama da su a hukumomin ƙwallon kafar ƙasashen biyu da har yanzu ba su da tabbatattun zababbin shugabanni. Al'amarin ƙasar Chadi dai ya biyo ne bayan janye dakatarwar da aka yi wa ƙasar daga wasannin ƙwallon ƙafa na ƙasa da ƙasa sakamakon katsalandan na gwamnatin ƙasar. A ƙasar Gini kuma an gudanar da zaɓen shugabannin hukumar ƙwallon ƙasar. To amma hukumar FIFA ta ce zaɓen na tattare da magudi da saba dokoki. An ɗora wa kwamitocin alhakin daidaita al'amura a hukumomin ƙwallon ƙasashen biyu tare da gudanar da zaɓukan sababbin shugabannin hukumomin, inda na Chadi kuma aka ƙara masa da aikin ci gaba da tattaunawar da aka soma ta sasantawa da daidaitawa tsakanin hukumar ƙwallon kafa da gwamnatin ƙasar. A ƙasar Kenya kuma an ci gaba da tsare shugaban hukumar ƙwallon ƙasar Nick Mwendwa bayan da aka gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhumar aikata laifuka huɗu da suka shafi almundahanar kuɗaɗe. Hukumar binciken manyan laifuka ta ƙasar ce ta tuhumi Mwenda da wasu mutanen da aikata laifin wawo da kuɗi da adadinsu ya kai kimanin dala Amurka 337,200. Mwenda ya kasance tsare a gidan kaso tun ranar Juma'a, sa'ad da aka sake kama shi karo na biyu bayan ba da belinsa a kamun da aka yi masa na farko makonni 2 da suka gabata. Takardun shigar da kara na 'yan sanda sun bayyana cewa ana tuhumar Mwenda da wasu waɗanda ake zargin sun aikata laifin ne tsakanin 4 ga watan Maris zuwa 31 ga watan Mayun wannan shekara. A ranar Alhamis da ta gabata, hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta ba da sanarwar cewa an kai ƙarshen tuhumar da ake yi masa a yayin da kotu ta maida masa da kuɗinsa da ya biya na neman beli. To amma kuma daga bisani 'yan sanda suka ce wata ƙarar ce dai, amma ba tuhumar almundahanar kuɗaɗen ce aka rufe ba. Murtala Faruk Sanyin na muryar Amurka a Abuja, Najeriya.
A gaida na Sanyin na, da wannan muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a taƙaice.
An samu sabbin mutanen da suka kamu da cutar COVID-19 samfurin Omicron wajen shida a Scotland. Gwamnatin Scotland yau Litinin har zuwa lokacin ba su san ko daga ina mutanen suka kamu da cutar ba, amma ana ganin wasu daga cikin al'umma suka kamu ba ta wajen tafiye-tafiye kai tsaye ba. An kuma gano wasu mutane biyu ɗauke da cutar ta Omicron a Canada jiya Lahadi. A Vienna, bayan tsawo na watanni 5, ana ci gaba da tattaunawa kan batun farfado da yarjejeniyar nukiliyar Iran ta 2015 a yau Litinin, kuma a karon farko tun bayan da sabon shugaban ƙasar ya hau kan karagar mulki a Iran. Kamar a tattaunawar har zagaye shida da suka gabata wanda aka fara a watan Afrilu, yanzu ma Amurka ta shiga tattaunawar amma ba kai tsaye ba, kamar a yarjejeniyar 2015 wacce aka fi sani da Joint Comprehensive Plan of Action. Iran za ta yi magana kai tsaye da sauran ƙasashen da suka rattaba hannu kan yarjejeniyar ta 2015. 'Yan majalisar dokokin Amurka suna da wata guda mai cike da aiki a gabansu yayin da suke fuskantar wa'adin aiwatar da manyan ayyuka na kasafin kuɗi da tsaro. Kuma abin da 'yan jam'iyyar Democrat ke fatan shine kammala fasalin ayyukan dala triliyan 2 na kula da lafiya, yanayi da ayyukan hidima na iyali. Batun da ya fi muhimmanci ga majalisa shine kuɗin gudanar da gwamnatin tarayya.
Masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sabu kenan a jerin shirye-shiryenmu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ji su abokan aikin mu ɗauke da wani sabon shiri da ƙarfe 6 a agogon Najeriya da Nijar, Wanda zai zo muku da shirin Tsaka Mai Wuya na Aliyu Mustapha Sokoto. Yanzu a madadin Amina Bahar Aunar ta gabatar da shirin da kuma Julie Leathers Gresham wadda ta ba da umarni da ma injiniyan mu na yau. Sarfilu Hashim Gumel ke cewa ku huta lafiya. Daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Salamu alaikum.